Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin Salinga TV. To, kamar yadda muke gabatar da ainihin shirye-shiryenmu, akwai shirin da muke gabatarwa na hira da Malam Shehu Albani, wanda yake da abubuwa na al'ajabi da ainihin ban mamaki. To, a cikin hirarrakinmu da muka yi da shi, akwai inda ya yi bayani dangane da abin da ya shafi COVID-19, inda wayansu al'umma suka yi mafarki har kuma ya fassara musu mafarkin, saboda Allah ya hore mishi ainihin fassarar mafarki. To, akwai wanda suka ainihin yi mun tambaya ta voice note a WhatsApp, wanda suka kalli ainihin program ta WhatsApp kenan. Akwai Alhaji Habibu daga Kano, akwai Hajiya Bilkisu daga Zaria, akwai kuma wanda suka rubuta wasiƙu. Kamar shi Alhaji Habibu ya yi mun bayani ne, ko kuma in ce ya yi tambaya ne dangane da fassarar mafarkin da malam yi akan wani bawan Allah wanda ya mafarki a Lagos cewa ya ga ruwa ya mamaye Lagos, kuma da irin fassarar da malam ya bashi. To, anan Alhaji Habibu ya ce abin ya ɗore mishi kai dangane da irin bayanin da malam ya yi. Ganin haka ne Habibu ya taso takanas ta Kano ya shigo ainihin garin Kaduna, inda ya ziyarci mu a Salinga TV, ko muka ainihin kira shi ainihin malam. Hakanan kuma akwai Alhaji Samaila Mabo, wanda aka fi sani da SMB, wanda yake a koda yaushe yana tare da shirye-shiryenmu, kuma shi ɗin ma ɗan Salinga TV ne, amma ya mazaunin Kano ne kuma yana kasuwancin shi a jihar Iko, wato Lagos kenan. To, shi ma muna tare da shi a cikin wannan shiri, tare da kuma shi kanshi malam. Malamai, ina mana barka da zuwa wannan ainihin fili namu da kuma gidan Salinga TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam alaihi salam, barka da warhaka.
To, masha Allah. Akramakallahu, kamar yadda ne shimfiɗa, wayannan bayan Allah duka muna tare, kuma ko da yaushe aka yi shiri suna kallon ainihin shirye-shiryenmu, musamman ma shirin da muke gabatarwa da kai. To, akwai Alhaji Habibu, wurin fara da shi, inda zan mika abu magana kai tsaye ya yi maka ainihin tambayan da ya ji a wancan program namu da ya gabata akan maganan mafarkin da wani bawan Allah ya yi a ainihin Lagos na cewa ruwa ya mamaye Lagos. Alhaji Habibu, gare ka.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Akramakallahu, barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. A shirye-shirye suna kyau kuma muna bibiya. Alai Salisu Salinga, Allah ya saka da alheri.
Amin.
A cikin bibiyar shirye-shiryenka da nake, akramakallahu, akwai tambayoyi akan abubuwan da suka shafi mafarki, saboda abubuwan suna ba mu al'ajabi. Abubuwan ka na ba mu sha'awa, suna ba mu al'ajabi. To kuma dama ita rayuwa tana tafiya ne da abubuwan al'ajabi. A daga cikin tambayoyin da za mu maka guda biyar, akwai shi kansa mafarkin da kake fassara. Shin akramakallahu, shi mafarki dama wajibi ne in an yi shi sai ya tabbata, ko a'a akwai wanda zai tabbata, akwai wanda ba zai tabbata ba?
To, mafarki ya kasu kashi uku. Akwai mafarki wanda in an yi ana ce mai argasul ahlam, wato yaye-yaye ne na mafarki na wasu abubuwa da mutum ya gaggani a cikin gari ko kuma a daji ko wasu wurare. To sai ya damu da abin, sai ya rinka juya wa kwakwalwan shi, sai ya mafarkin shi. To wannan ba a ce masa mafarki, argasul ahlam ake ce mai. Qur'ani ya zo da bayani akan haka cikin suratul Yusuf, saboda shi Annabi Yusuf din yana fassara mafarki a tun yana ɗan saurayi. Kafin Annabi Yusuf akwai Annabi ainihin Ibrahim, akwai Annabi Daniel. Wani watakila wasu za su yi mamaki a ce Daniel, sai su ɗauki wani suna ne daban. Ni har cewa nake in Allah ya bani ɗa namiji sai na samu Daniel ɗin, saboda mutane sai su ɗauka kamar wani suna ne wanda ba na musulunci ba. Annabin Allah ne cikin annabawan Bani Isra'ila. Shi Annabi Daniel yana fassara mafarki, kuma abin yana faruwa da ya faru, ya fassara za ga ya kasance cikin ikon Allah. To akwai annabawa da dama har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana fassarawa, sahabbai sukan fassara. To akwai tabi'ina, mabiya sahabbai, su ma suna fassara. Ana samun mutane wanda Allah ya ga dama daga nan har zuwa a iya Allah masha Allah, Allah na ba wasu dama haka suna fassarawa. To sannan akwai mafarkin da kai ne ka damu da abu kawai kake ta tunanin abu, to sai kai mafarkin shi. To ba mafarki bane, tunanin ka ne.
Na biyu kenan.
Na biyu ne, ƙwaƙwalwa ke zuwa tana tracing abubuwa. Sannan akwai mafarki na gaskiya, shine mutum ya mafarkin wani abu ya faru, to kuma zai zo ya faru ɗin. Shi kuma kashi biyu, Wa'in ma alheri, wa'in ma kuma akasin alheri. Allah ya kiyaye. To wannan tabbas yana faruwa. Saboda haka idan mutum ya yi mafarkin, kana ba da labari, to kawai sai kwakwalwan, yadda ka san computerizing, sai ta rinka searching amma da gudu. Watakila ana bayanin 5 gig go, to sai China suka kirkiro 6 gig wanda suke competition. Kusan na jin a 2017 suke son abin ya wasu a duniya ko ina, wanda duk wani abun nan zai sha gaba, domin 5 gig din yana tafiyan zangon a 10 ne a cikin sakan, amma 6 gig din da suka yi yana tafiyan zango 1000 ne a cikin sakan ɗaya. To searching da nake yi a kwakwalwan to ya fi wannan sauri. So nan da nan zai picking cewar mafarkinka ba mafarki ba ne, wannan yaye-yaye ne, ko kuma tunaninka ne, ko kuma mafarki ne original na alheri ne ko kuma na sharri. To wannan shi ne. Sai the next.
To Habibu, kaji ya fassara maka tambayanka, ya baka amsa tambayanka na farko, sai ta biyu.
Na'am. Yawwa, ta biyu. To akaramakallahu, a cikin bayanan ka nuna cewa wasu mafarkan ba gaskiya ba ne, kamar yadda ka ce argasu a halamin, kashi na farko kenan. Kashi na biyu kuma ka ce kawai tunanin mutum ne yake bashi. To amma abin da ya bani mamaki a cikin program din, a shi Alhaji Salisu ya tambaye ka cewa ko da mutum ƙarya ya maka, bai yi mafarkin bai ma, za ka fassara masa, kuma in ka fassara masa zai tabbata. To ya za a yi ka zama haka kai malam? Kuma na ga ba annabi ba ne ba, a ce duk abin da aka gaya ma sai ka faɗa ya tabbata. A cikin mafarke-mafarken da zai gaya ma ba a yin wa'annan su argasu a halamin din da ni tunaninsa, a ce sai an fassara masa kuma sai abin ya tabbata, a karam kallau.